بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwana ɗalibai a wannan masallaci da muka haɗu da ku, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 26 ga watan Shawwal, shekara 1440 bayan hijira, 30 ga watan Yuni, shekara ta 2019 miladiya. Mu haɗu da ku a babban masallacin Juma'a na mazaunin dindindin na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, saboda gabatar da wannan majalisi mai albarka da yau za a fara karatu, ɗaya daga cikin karatu mafiya albarka, mafiya daraja, mafiya amfani ga musulmi, karatu daga hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda kuma suke da alaƙa da abin da muke buƙata, musamman a matsayinku na matasa kuma ɗaliban ilimi waɗanda suke ƙoƙarin sanin addini da kuma sanin rayuwa. Wannan darasi da za a fara gabatar da shi a yau, na ga muhimmancin kada a ce an fara wannan karatu ba tare da ni ba, ya sa na rako tawagar wanda zai jagoranci wannan karatun mu zo saboda in tofa albarkacin bakina wajen nuna yarda da jin daɗi da farin ciki da godiya ga karimcin da ya mana wajen ba mu lokacinsa mai tsada saboda ya zo ya taya mu aikin da'awa a wannan masallaci da kuma wannan jami'a gaba ɗaya. Abokinmu kuma ɗan uwanmu kuma zakakurin malami a ɓangaren hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Dr. Ibrahim Adam Umar Disina Abu Aisha. Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi albarka gare shi da zuriyarsa, ya ƙara masa tsawon kwana mai amfani kuma ya ƙara masa kuɗi. Wannan bawan Allah da ya yarda ya zo ya karantar da mu, ya zaɓa mana darasi mai muhimmancin da yana da buƙatar in ja hankalinku ga muhimmancin da ke cikin wannan karatu da kuma buƙatar da ke akwai na ku tsaya ku amfana da wannan majalisi mai albarka. Ya zaɓa mana littafin Al'adabul Mufrad na al'imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, ɗaya daga cikin malamai mafiya wato amfanin wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ɓangaren ilimin hadisi, wanda shine mawallafin wannan littafi. Kuma wannan littafi ne da ake bukatarsa musamman, yana da alaƙa da wato wani ɓangare wanda musulunci baya iya cika sai da shi. Addinin musulunci an gina shi ne wajen aiki da karatunsa a kan ɓangarori guda huɗu: ɓangaren al'aqa'id, ɓangaren al'ibadat, ɓangaren al'akhlaq da kuma ɓangaren al'mu'amalat. To wannan karatun ya ɗauki ɗaya daga cikin ɓangarori guda hudun nan. Ɓangaren al'aqa'id shine abin da ke koyar da aƙida ta abin da za ka ƙudurta a zuciyarka dangane da yarda da Ubangiji da imani. Al'ibadat shine ayyuka da ake yi da gaɓoɓi, tun daga zuciya zuwa harshe zuwa sauran gaɓoɓi na zahiri, na ibada da bauta ga Ubangiji, na ayi ko kar ayi. Sannan sai kuma al'akhlaq shine wanda ya ƙunshi ɗabi'u masu kyau da laduba masu daraja da abubuwan da suke nuna mutuntaka ta ɗan adam da darajarsa a matsayinsa na musulmi, kuma a matsayinsa na ɗan adam, yanda zai mu'amala da sauran 'yan uwansa mutane, ya zama yana da darajarsa da kimarsa ta ɗan adam a wajen gudanar da rayuwarsa ta addini ko ta rayuwa. Wannan shine al-akhlaq. To wannan littafi yana daga cikin littattafan da suka fifice wajen karantar da wannan. Sai ɓangaren mu'amalat shine dokoki, laws kenan, Na abin da ke da alaƙa da mutum da mutum wajen gudanarwa, mu'amala ta aure, mu'amala ta abota, mu'amala ta kasuwanci, mu'amala ta gwamnati, duk waɗannan yana cikin abin da ake ce al-mu'amalat. To wannan ɓangare ɓangare ne wanda baka iya cire shi daga musulunci, kuma in babu shi musuluncin mutum bai cika ba. To kaga wannan ba ƙaramar gudumawa ba ce ga ilimi da wayewar mu a matsayinmu na musulmi mu samu wannan karatun. Kuma Allah ya sa mun samu mutumin da ya cancanta ya karantar da shi. Waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, kamar yadda karatu a bakin mai shi ma ya fi daɗi. Don haka saƙona a madadin ni kaina da kuma wato Shura Council, wanda ɗazu nake sanar da shi ciyaman ɗin shura ɗin a dangane da wannan karatu, kuma nake isar da saƙon su sauran membobi na shura da kuma dukkan wato jami'ai da kuma dukkan waɗanda suke da ruwa da tsaki wajen gudanar da wannan jami'a, nake isar da fatan alkhairi da addu'an alkhairi ga shi Dr. Ibrahim Disina, da kuma godiya da cikakken appreciation da wannan dama da ya bamu. Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan ita ce irin gudumawar da ake so kowa daga cikinmu ya tashi da ita. Yana daga cikin legacy da muke so ku koya a wurinmu. Muna da ayyuka, muna da hidimomi, amma dukkanmu muna ajiyewa mu zo mu zauna mu karantar da ku, ba don saboda akwai ta alaƙa tsakaninmu da ku ko mun san ku a da ba, sai don saboda ɗan abin da muka sani a addini mu ma wasu da rowa ake da ba mu samu ba. Shi yasa mu muke so mu baku, kuma ku zama kuna da niyyar za ku san ma waɗansu. Amma haka ba zai yiwu ba har ka yi albarka a rayuwarka ka amfanar da waɗansu sai ka ɗauki abubuwa guda uku. Shine wanda nake so ku riƙe akan wannan darasin da dukkan darasi da ake yi na majalisi na musulunci in kuna zuwa. Abu na farko shine wato ya zama kana da commitment, ka yarda da cewa za ka yi da gaske, aljid wal ijtihad, ka nuna za ka yi ne da gaske. Yi da gaske shi zai sa ka riƙa zuwa da littafin, kuma ka riƙa zuwa da alƙalami da takardar da za ka riƙa rubuta fa'idojin da kake ji. Shi malam da kansa, Allah ya saka masa da alheri, saboda commitment ɗinsa ya sa da kuɗinsa ya cire aka sayi waɗannan littattafai, copies ɗin da yanzu aka baku wanda za a ajiye a masallaci kuna amfani da shi. To commitment ɗinka shine in kana da hali ka sai naka, ya zama kana da personal copy, wannan na masallaci ne. Sannan kuma ka sa exercise book ko wani abin da za ka riƙa rubuta abin da duk kake ji. Ina baku assignment da cewa kafin wata rana in sake zuwa a cikin karatun nan, duk wata kalma da ake karantawa ya zama ka nitsu kana rubutawa. In ka ji fassarar kalman ka rubuta, ta yadda kai ma in ka ji za ka iya karantar da wani wannan littafin. Duk da haka muka fara. An fahimta ko? Commitment kenan. Abu na biyu shine wato punctuality. Ta yiwu kana da commitment ɗaya, biyu, uku, amma ana gama, an gama semester ɗayan aka dawo wani semester ka koma gida ka canza, to sai zama kuma ka fara rage, ana tsallake. Kada ka yarda darasi ko kwaɗe ya wuce ka har a gama, tunda ba zai yi karatu na a cikin hutu lokacin da ba nan ba, sai kuna nan. To don Allah, in aka buɗe da kai a yau kuma you are committed, to ka zama punctual tun daga ran da aka fara har a gama. Da yawa daga cikin littafan da yanzu muke karantarwa, mu ma gaban malamai muka tsaya aka fara da mu aka gama da mu. Inda za a wuce darasi ɗaya babu kai, to ka damu da cewa sai ka nemi abin da aka yi recording ka saurara, saboda kada ya tsallake ko ɗaya baka ji ba. An fahimci wannan? Sai kuma abu na uku shine discipline. Ku zama kuna da ladabi, wanda shine abin da littafin zai karantar. Ku fara nuna alamar za ku nuna ladabi. In ka zauna ka nutsu, kada ka zauna kana duba waya, kada ka yi abin da zai distracting din malamin da ke karantar da kai. Kada ka yi bayan an tashi ka nemi ka ɓata wa malami lokaci. Duk yana daga cikin rashin discipline. Ka ce kana da wani abun ka personal za ka gana da shi. Kada kafin a fara karatu ka yi wani abun da zai sa malamin ya ga cewa baka yi ladabi ba. Kada ana karatu ka fita ka amsa waya, ballantana wanda zai amsa a ciki, ballantana wanda zai bari waya ta yi ringing. Duk waɗannan abubuwa suna daga cikin abin da suke rusa discipline. Malamin nan tun da shi da kansa ya yarda zai zo ya bamu wannan gudumawa, don Allah ku taimake mu ku yi abin da zai yaba ya ce kun cika dukkan ka'ida da za ta sa karatun nan ya ɗore har zuwa ran da za a sauke. Waɗannan abubuwa guda uku Na ba ku assignment ɗinsu, shine zai nuna alamar kun yarda kuma za ku wakilci irin tarbiyyar da muka baku. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya muku albarka. Ina fata kamar yadda kuka ji na gabatar da shi, na masa alkunya da Abu Aisha. Ina fata Allah ya sa ku burge shi ta yadda wata rana wani daga cikin ku zai bincike waye Aisha ɗin nan. Dama kullum muna wa'azi muna ce muku in an yi a fara aiki. To akwai abin da muka samu daga magabata da yawa. Za ka samu ɗazu nake taɗi da wani abokina, nake nuna masa wani littafi, littafin da nake karantarwa a Gwallaga, Umdatul Fiqh. To akwai wanda ya sharhinsa, Al'udda. Wanda ya rubuta Umdatul Fiqh shine Ibnu Qudama, almajirinsa ne kuma sirikinsa, shi ya sharhin littafin. Sai ake masa laƙabi da zawwaja hubnatahu fa sharaha kitabahu. Ya bashi yarsa ya aura, shi kuma sai ya sharhin littafinsa. To ina jira in ga menene za ku yi na ladabi da zai sa malam, musamman kuma daga cikin baiwar da Allah ya masa, bayan Allah ba shi albarkan ‘ya'ya, Allah ba shi albarkan karatu, sannan akwai naira. To in ka samu malam ya ce zai baka, kaga shikenan ka gama ATB ba sai ka nemi aiki ba. Allah ya sa albarka. Akwai ɗaya daga cikin magabata, Sa'id ibn al-Musayyab, wanda yana harka karantarwa kuma yana kasuwanci, yana da naira. Sai ya zama ɗaya daga cikin almajiransa ya ga zakakurancinsa, sai ce zai bashi yarsa. Ya bashi yar, aka yi aure, kuma ya ɗauko kuɗi dinari 1000 ya bashi kyauta. Dinari 1000 yanzu is equal to kusan 60 million naira. Ya ce masa ga wannan ajiya ɗan riƙe a ɗan yi cefa ne. To bayan an gama wannan, ba shine inda labarin ya ƙare ba. Ya zo da safe ya shirya, ya ɗauki littafi zai tafi. Sai amarya ta ce, ina za ka je? Ce zan je wurin karatu. Ta ce wani karatu za a yi yau? Ya ce tafsir. Ta ce masa kullu tafsiri Sa'idin huna, duk tafsirin da kake so akwai a nan, zauna in koya ma. Da rana ya an yi abin da ya ce zai tafi. Ina za ka je? Zan je karatu na bayan azahar. Me ake karantawa? Ta ce fiqihu. Ta ce, ya ce mata fiqihu. Ta ce kullu fiqhi Sa'idin huna. Da yamma hadisi, da daddare kaza duka. Saboda a gida ya karantar da ita ta samu karatu, sai zama almajirin ga abin da aka bashi kuma ga wanda yarinya ta zo tana masa ciko. Ina jira wannan assignment ɗin ya tabbata ATBU. Allah Ubangiji ya sa albarka a wannan karatun. Ina gabatar da Dr. Ibrahim Adam Umar Disina ya fara karatun nan. Allah Ubangiji ya masa muwafaka, ya datar da harshensa, ya datar da zukatanmu wajen karɓa, ya datar da kunnuwanmu wajen ji, ya kuma ba mu basira, ya kuma ba mu muwafaka da za mu yi aiki da abin da muka koya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda Dr. Mansur ya faɗa cewa yau muna 26 ga watan 11, watan Shawwal, ƙaurar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1440, wanda hakan ya yi daidai da 26 ga watan 6 na shekara ta 2019 a shekarun Girigori. Kamar yadda Dakta ya faɗa, yau a wannan rana ta Lahadi da yamma a wannan masallaci na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa, ɓangaren mazauninta na dindindin, za mu fara karatu a cikin littafin Al'adab al-Mufrad. Malam ya yi maganganu da yawa waɗanda suke masu amfani ƙwarai da gaske, kai har ya faɗa ma da wasu waɗanda ba su da amfanin, irin bayanan da ya yi a kaina. A fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya bar mana ‘yan uwantaka, ya bar mana ƙauna da ke tsakaninmu. Dr. Mansur abokina ne tsawon shekara aru-aru. Shi senior na ne, nima senior shi ne. Shi senior na ne a diploma tare muka yi, sannan kuma ni senior sa ne ma a university, Jami'ar Musulunci ta Madina. Ya girme ni da aji ɗaya, ni kuma na girme shi da aji biyu. Saboda haka fatan mu Allah subhanahu wata'ala da duk abin da za mu yi, kuma ba wai abokantaka kawai na makaranta ba, hatta neman auren mu ma tare muka yi. In malam ya bani izini sai in faɗa wa ɗalibai wani labari da Malam Umar. Fatan mu Allah subhanahu wataala ya sa har ranar gobe alkiyama, har cikin aljanna, wannan abokantaka da yan uwantaka namu zai ci gaba da wanzuwa. Malam kusan zan iya cewa ya sauke min duk nauyin da ke kaina na bayani akan shi wannan littafi me ya kunsa, ko wannan karatu da za mu yi wani irin karatu ne, tunda wani karatun sunansa tafsiri, wani kuma sunansa karatun fikihu, karatun hadisin ma littattafan daban-daban. Wasu daga cikin littattafan hadisin abin da suke karantarwa bayani ne akan hukunce-hukunce da fikihu, kamar irin su Sunan Abi Dawuda. Wasu kuma daga cikin littattafan hadisi suna karantar da zantukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, kamar musannafat. Wasu kuma sun haɗa komai da ruwanka ne, irin littafin Bukhari aljawami, irin jami na Imam Bukhari da jami na Imam Muslim da jami na Imam Tirmidhi. To wannan littafi, farko mai littafin shine Imam Bukhari, Abu Abdullah Muhammad ibn Isma'ila ibn Ibrahima ibn Mughira ibn Bardizbah al-Bukhari al-Ju'fi maulahum rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Wannan malami ba Balarabe ba ne ba, ɗan asalin ƙasar Uzbekistan ne, domin yanzu garinsu na Bukhara haka sunan garin yake a wannan ƙasa. Kaga ba Balarabe ba ne ba shi, amma ya rubuta littafin hadisi da ya yi fintinkau wa duk wani littafi da aka rubuta na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Walaysa fil kutubi asahhu minhuma madal qur'ani wa lihadha quddima. Da cikin littafai bayan Alqur'ani babu wani littafi da ya kai wannan littafi nagarta. Alqur'ani shine shakundum wanda duk abin da ke cikinsa daidai ne. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi. Alqur'ani shine littafin da babu kurakurai a shi. Amma littafin Bukhari cewa ake yi ana tsammanin cikin hadisai 7,000 da Imam Bukhari ya rubuta littafinsa, ana gani kamar biyar ne ba su inganta ba. Domin kowane hadisi daga cikin hadisan da Imam Bukhari ya rubuta a littafinsa, bai rubuta shi ba sai da ya yi nafila raka'a biyu, ya yi nafila raka'a biyu a rauda, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya buɗe masa zuciyarsa ya rubuta wannan littafi, wannan hadisi, ko kar ya rubuta, sai in ya ji zuciyarsa ta kwanta, hankalinsa ya nutsu da cewa tabbas bayan abin da ya sani na ilimin muka da ƙa'idojin hadisi, wannan kuma abin ya kwanta masa zuciya cewa lalle zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Imam Bukhari shi kuma duk cikin littafansa bayan Bukhari babu littafin da ke da nagarta kamar wannan littafi Al'adab al-Mufrad. Duk da yake cewa yana da wasu littafan da ba wannan ba, yana da At-Tarikhul Kabir, At-Tarikhul Saghir, At-Tarikhul Awsat, yana da kuma juz'u raf'il yadaini khalf al-imam, yana da juz'ul qira'ati khalf al-imam, yana da khalqu af'al al-ibad da wasu daga cikin littafai nasa. Amma duk da haka babu littafi da ke da nagarta kamar wannan littafi. Kuma daga cikin abin da wannan littafi ya yi fice da shi, a wannan littafi ne akwai hadisan da ba a samun su a duniyar littafin hadisi gaba ɗaya in ban da wannan littafi. Kuma za ka samu hadisan Sun inganta, hadisan sun inganta. Don shi malamin ba na wasa ba ne ba, cewa yake yi ya haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda 100,000 waɗanda suka inganta, ya haddace guda 200,000 waɗanda ba su inganta ba. Littafinsa na Aljami'u Sahih idan aka fi sani da Bukhari, gaba ɗayan abin da ke cikinsa na hadisai 7,000 ne. Wa iddatul awwali bitikrari alfani wa rubi bila tikrari, wa muslimun arba'atul alafi wa fihi tikraru jamman wafi. To amma sauran 93,000 ina suke? Wasu na cikin mukarrarat, wasu kuma bai ambace su a cikin littafin sana aljami'i ba, sai ya ambace su a wasu gurare. Shi yasa wannan littafi ma yana da matuƙar wato mahimmanci, musamman irin abin da ma Dr. Mansur ya faɗa cewa littafi ne da yake magana akan halayya da ɗabi'u na gari, wanda da wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi fice da shi a cikin Alkur'ani. Duk da cewa manzon Allah mai kyauta ne, ba a yabe shi da kyauta ba. Manzon Allah jarumi ne, ba a yabe shi da jarumta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai haƙuri ne, ba a yabe shi da haƙuri zalla ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kyawawan ɗabi'u. Wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kana kan hali da ɗabi'a masu girma, masu daraja. Allah Maɗaukakin sarki ya ce: fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum وشاورهم في الأمر وإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Cewa saboda kyakkyawan halinka sai ka zamto mai daɗin zama, baka zamto mutum mai hanci ne ba, mutum mai faɗa ba, da kowa ya rabu da kai ya ƙyale ka. Allah subhanahu wata'ala a wata aya cikin Suratul Tauba ya yi ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da irin wannan kyawawan hali, duk da ke cewa bai kira shi da sunansa na kyawawan hali kamar da ya kira shi a wace sura ba. Allah yake cewa: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai taimaki, zai agaji, zai sa al'umma su ji daɗi, duk abin da zai damu al'umma sa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya so. Abin da zai amfane su yake so. Duk abin da zai cutar da al'umma sa baya so. Duk abin da zai amfane su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake so. Saboda haka littafi ne da ake so musulmi ya siffantu da abin da littafin zai karantar na ɗabi'u. Bari in faɗa muku, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ingantacce yake cewa: inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. An turo ni ne, yana daga cikin manufofin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don ya cika kyawawan ɗabi'u, don ya koyar da kyakkyawar ɗabi'a. Domin cikin zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaka ga akwai waɗannan bayanai da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa mafi alherin mutane wanda ya fi kowa amfanar da mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa mafi alherin mutane wanda ya fi kowa kyautatawa iyalansa, ni na fi kowa kyautatawa iyalaina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa mumini kamar ruwan sama ne, duk inda ya sauka sai ya amfanar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alherin mutane shine wanda ake sabawa da shi yake saurin sabawa da mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yayi ta magana akan kyawawan ɗabi'u, har ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa wanda ya fi ku kusa da ni, wanda ya fi ku kusa da ni, wanda gurin zamansa ya fi kusa da dawara nan goben kiyama, ahasinukum akhlaqa, wanda ya fi kyakkyawan ɗabi'u. A wasu hadisai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda ya fi nauyayyen ma'auni ranar gobe kiyama wanda ya fi kowa kyakkyawan hali, kyakkyawan ɗabi'a. Kyakkyawan hali yakan taimaka a nan duniya jama'a su ji daɗin rayuwa da kai, sa'an nan kuma ka samu ladan da ake samu na kyautatawa mutane. In za ka gansu, za ka kalle su da mutunci, za ka kalle su da daraja, ba za ka ɓata wa mutane rai da gangan ba. Wannan daga cikin kyakkyawan hali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗa, ke cewa La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin talik. Kada ka rena kyakkyawan hali komai ƙarancin sa, ko da kuwa ka kalli yan uwanka da sakakkiyar fuska ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yan uwana, duk da ke cewa littafin hadisi, littafin Bukhari na Aljami'u Sahih, littafin Muslim na Aljami'u Sahih, littafin Imam Tirmidhi Aljami', da wasu daga cikin littafai, Sunan Abi Dawud, kai har littattafan fiqh ma waɗanda sun fi mai da hankali akan abin da ya shafi hukunce-hukunce, amma sukan taɓo ɓangaren halayya da ɗabi'u saboda mahimmancinsa a musulunci. To Imam Bukhari a cikin littafinsa Aljami'u Sahih yana da ɓangare guda da ya sa masa suna Kitabul Adab, kamar da ake Kitabul Sala, Kitabul Zaka, Kitabul Hajj, Kitabul Siyam, Kitabul Nikah, akwai Kitabul Adabi, littafi da za a koyar da kai kyakkyawan hali da ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu malaman su da ya ambaci maganar aure yake cewa Sa'id ibn Musayyib ya aura wa almajirinsa yassa, gabaninsa shi ma Abu Huraira ya aura masa yassa saboda kyakkyawan halinsa da ya gani. Saboda aure ba wai kawai addini ake lura da shi ba, dole akwai hali. Shi yasa a cikin hadisi manzon Allah ke cewa idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan wanda kuka amince da halinsa da addininsa ya zo neman aure a gurinku, ku aura masa, saboda hali zai taimaki ita yarinyar ta zauna lafiya a gidan mijinta, ta ji daɗin zama a gidan mijinta. Me kyakkyawan hali? Ka zamto ba marowaci ba, ka zamto ka iya hira, ka zamto mai tausayi, mai mutunci, mai darjanta iyayenta, da wasu duk wasu abubuwan da zai sa ta ji daɗi, ta yi farin ciki. Shi ne ake kira kyakkyawan hali. Addini kuma sallah, azumi, zakka. To amma fa idan kyakkyawan halin kana yin sa dan Allah, shi ma sai a baka lada, saboda husnul niyyati tuqallibu al'adati dinan, wallahu ta'ala a'lam. To littafin farko da aka ware, littafin farko da aka rubuta shi sukutum dan bayani akan halayya da ɗabi'u kyawawa, shine wannan littafi na Kitabu Adabul Mufrad ko Al'adabul Mufrad. Al'adabul Mufrad ma'ana littafi da ke bayani akan ɗabi'u al-mufradu wanda aka ware shi dan wannan, shine ma'anan Al'adabul Mufrad. Ai littafin ɗabi'u da halayya na musamman, kamar yadda Imamu Tirmidhi duk da cewa cikin littafinsa Aljami ya ambaci halayyar ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kuma ya ware wani littafi mai suna Ash-Shama'ilul Muhammadiyya, littafi da ke bayani akan zubin halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗabi'unsa da halayyarsa sallallahu alaihi wasallam. To da ya ce nan majalisi ne na 'yan boko, zan so ne karatu yadda za a gane. To amma kun san da ce karatu ne da muke fatar Allah ya sa masa albarka, waɗanda ba sa nan ma su amfana da wannan karatun. Zan yi karatu na kamar ba da ku kaɗai nake ba. Ina nufin cewa dan na shiga wasu bayanai wanda mai waya muku nauyi a ƙwaƙwalwa, kada ku ɗauka cewa na manta da ku ne. A'a, saboda ina so littafin ne a karanta shi ya zamto cewa an amfani da yake cewa na san 'yan makarantar boko na yanzu, musamman samari maka, musamman dai wanda suke damuwa da addini, masu kan da sciences. Na sani cewa ba wai science ne kawai kuke da shi ba, da yawa daga cikin ku ɗaliban ilimi ne. Na faɗi wannan ne saboda zan yi wani bayani yanzu wanda kuma haƙuri ya zamto dole ne sai na yi a matsayin bayani na farko a buɗe wannan littafi. Imam Bukhari ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai rahama. Ya zo a cikin wani hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai ya ce kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bi Bismillahir rahmanir rahim. Duk wani abun da ba a buɗe da bismillah ba, fa huwa ajzam, fa huwa abtar, fa huwa aqta. Ruwayoyi daban-daban na hadisin suna cewa Wannan abu mai yankakkiyar albarka ne. To amma wannan hadisi bai inganta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗa ba, saboda cikinsa akwai Ziyad bin Ismail Shami, wanda malamai suka ce ana tuhumarsa da ƙarya, saboda haka hadisinsa ba hadisi ne wanda yake karɓaɓɓe ba. Duk da ke cewa hadisin bai inganta ba, amma idan ka duba ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da rubuce-rubucen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana farawa da bismillah. Kun ga dai Alkur'ani manzon Allah ya sa a rubuta shi, kuma duk wurin da za a duk wata sura sabuwa da za a buɗe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi umarni da a buɗe ta da rubuta bismillah, in ban da surar Tauba, wanda ke gwada shi ashe rubutu ana so a ringa buɗe shi da bismillah. Duk wata yarjejeniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka rubutu aka rawaito yayi, kamar yarjejeniyar sa a sulhu Hudaybiya, yakan ce a fara da Bismillahir rahmanir rahim. Wannan shine abin da Muhammadu dan Abdullahi da Qurayshawa suka daidaitu a kai. Haka nan yarjejeniyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da mutanen Dawmatul Jandal, hakan nan shi ma an buɗe ta da bismillah. Idan ka duba duk wasiƙun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke turawa sarakuna a zamaninsa sallallahu alaihi wasallama, yana kiransu zuwa ga musulunci, to za ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana buɗe waɗannan wasiƙu da bismillah. Bismillahir rahmanir rahim, min Muhammadin rasulillah ila Qaisara azimur Rum. Bismillahir rahmanir rahim, min Muhammadin rasulillah ila Kisra malikul Furs. Bismillahir rahmanir rahim, min Muhammadin rasulillah ila Muqawqis malikul Aqbat. Min Muhammadin rasulillah, Bismillahir rahmanir rahim, min Muhammadin rasulillah ila Hiraqlin maliku Iliya sallallahu alaihi wasallama. Haka dukkan wasiƙunsa, rubuce-rubucensa sallallahu alaihi wasallama yana farawa da bismillah. Kuma farkon abin da aka fara saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dai shine yayi karatu da sunan Allah. Ashe buɗe abu da sunan Allah abu ne wanda yake da daraja, yake da asali. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam da zai aika wasiƙa zuwa ga Malikatu Saba, sai da ya buɗe da bismillah cewa innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Saboda haka ana so musulmi in yana so abin sa yayi albarka ya fara da bismillah. Ko da jarrabawa da zaka rubuta ta chemistry ko ta physics ko wani abin da ke science, sai ka fara da bismillah. In kana tsoron in ka rubuta bismillah akan takardarka a ce ka yi abin da ba a saka ka ba, ko ka zo da wani abu kirkirarre, ko a bakinka sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim, sai ka fara amsa tambayar ka. Mai yiwa Allah subhanahu wataala ya sanya maka albarka a cikin wannan abun sama da abun da ƙasa da abu, sama da abun da za a sanya maka da baka yi wannan abun ba. Saboda haka farawa da bismillah abu ne wanda yake da asali. Wallahu ta'ala a'lam. Babu qaulillahi ta'ala, babi da za mu fara da budewa da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa wasaina al-insana biwalidayhi husna. Wa wasaina al-insan, Allah madaukakin sarki ya ce lalle mun yi wasiya. Abinda ake nufi da wasiya shine umarni. Allah ya yi umarni, wannan shine ma'anarta a yarance. Alwasiyatu bi ma'ana al'amuru. A shari'a idan aka ce wasiya shine abinda aka abin faɗakar da kai, ma ya ka'u bihi zajru anil manhiyati wal hathu anil ma'murat, shine abinda idan aka maka shi zai sa ka zamto ka shiga taitayinka, an gargaɗe ka kan abubuwan da suke laifuka ne, abubuwan da aka hana ka. Sa'an nan kuma za a jawo hankalinka, a zaburar da kai kan abubuwan da suke ana so ka yi, ana umartar ka ka yi. Yi min hakan biyayya ne wa Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ce wa wasainal insana biwalidayhi husna. Allah ya yi umarni wa al-insan, mutum, biwalidayhi husna, da cewa iyayensa ya kyautata musu. Wannan shine halin Imam Bukhari. Shi babin ma idan ya tashi yin babi, idan akwai ayar da za ta ɗauki taken babu, sai ka ga ya buɗe wannan a babin da taken wannan aya ko da abin da aya ta zo da shi, ko kuma in babu aya, in akwai hadisi Da zai iya sanya shi a matsayin taken wannan babi, sai ya kawo hadisi. Yana so ce maka ni gaba ɗaya komai da nan kawo maka nan gurin ba hannuna a ciki, na haɗa ka ne da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ita ce hali ko shine hali mai kyau na malami mai karantarwa da da'awa, shine zamto ƙoƙari yake yi ya kulla alaka tsakanin mutane da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Shi musu wannan ita ce hanya ta turbata kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi da kansa zuwa ga Allah, mu ko mu kira mutane zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya bi manzon Allah bi na gaskiya, shi ma haka ya kamata halinsa ya kasance. Sai Imam Bukhari zai shiga bayani, zai shiga kawo abin da kiransa al-isnad. Al-isnad shine silsilatul rijal al-musilatu ila al-matn. Kun san addinin musulunci shine addinin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawarin bashi kariya. Kariyan nan ba wa alkur'ani kaɗai ba, duk da yake cewa na alkur'ani ya fitowa fili. Alkur'ani shine babu wata hukuma ko wani kwamiti a wani guri da ke kula da bawa alkur'ani kariya, amma kuma sai ga shi alkur'ani ya fi kowane littafi wa samun kariya, domin ba wanda ya sai ya kare ko ya rage a cikin alkur'ani face asirinsa ya tonu cikin gaggawa. Babu shi, babu wani littafi da aka fi haddacewa a duniyan nan kamar alkur'ani mai girma. Arba'una hadis shine littafin da aka fi farawa da shi a ilimin hadisi a littafan makarantunmu na islamiyya ba, amma adadin mahaddata alkur'ani ya ninninka adadin mahaddata arba'una hadis. Yanzu inda zan bugi ƙirji in ce na sa naira miliyan 1, duk wanda yake jin cewa ya haddace arba'una hadis yana ganin ba za a kama shi da kuskure ba, ya zo in gwada shi, in ya ci za a ba shi naira miliyan 1 ɗin nan. Ina gani in dai aka ce da bayani kan wayar rawaci hadisin da duk wani abin da ke cikin arba'una hadis, ina tabbatar muku cewa zan tashi da kuɗi na ba wanda ya ci wannan abu. Arba'una hadis ba komai ba, amma alkur'ani bai isa ba. Duk da ke cewa yawan arba'una hadis gaba ɗaya bai kai yawan suratul baqara ba, amma waɗanda suka haddace alkur'ani ya ninninka waɗanda suka haddace arba'una hadis, saboda Allah ce walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. To azzikr yana zuwa da ma'anan alqur'ani, kamar yadda alqur'ani da sunaye guda uku huɗu: azzikru, alqur'anu, alfurqan, alkitab. Hakan nan shi ma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sunansa azzikr. Sau da Allah ya zaɓi wannan suna cikin sunayen alkur'ani, sunan da suka yi tarayya da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce zai kare shi. Wannan wato iya bayani ne da kasantuwan Allah gagara koyo gagara ba ɗau hata a cikin jawabansa na gwada cewa kariyan nan ba wai wa alkur'ani kawai za a yi ba, hatta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za a ba su kariyar, saboda shi ma hadisi yana kiransa azzikr. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Mun aiko maka da azzikr don ka yi bayani wa mutane abin da aka saukar musu. Ai ba zai yi a ce an saukar da alkur'ani don ai bayanin alkur'ani ba. Na'am, mun sani akwai tafsirin alkur'ani bil qur'an, amma ai sunna ita ta bayanin abin da ke cikin alkur'ani. Wa ai wa anzalna ilayka dhikra as-sunna litubayyana lin-nasi ma fil qur'an, don ka yi wa mutane bayanin abin da ke cikin alkur'ani. Ma'anar waccar ayar da na karanta ɗazu kenan. Saboda haka da Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, za mu saukar da wannan, mu muka saukar da wannan alkur'ani, mu kuma za mu ba wa alkur'anin kariya. Saboda haka cikin abin da aka ba wa kariya har akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya saka babu wani mutum a duniya guda ɗaya da aka ba wa zancensa kariya kamar zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ba wanda ya isa komai girman malintarsa, kai ko tabi'i ne shi, idan ya zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka kawai, Ba ya faɗa mana yaya aka yi har ya ji manzon Allah ya ce ɗin ba, za a ajiye zancensa guri guda. Balle kai ɗan wannan zamani da tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1400 da wasu 'yan yafi. Dole sai in ka ce shi ne kiransa al-isnad, saɓanin wasu littafan da ba alkur'ani ba. Yanzu in ka ɗauki littafin Nasara, littafin Kiristoci na Bible, ai za ga gaba ɗaya su karan kan sun amince compilation ne, haɗe-haɗe ne, abinda Matthew ya ji da abinda Ishaya ya ji da abinda Yohana ya ji da abinda Barnaba ya ji, wasu ma na Barnaba ba a yadda ba su yadda da shi ba, da haka da abinda Markus ya ji. Manya-manyan almajiran Annabi Isa ɗan abinda suka ɗan kalata shi da suka haɗa. Shi yasa za ka ga wasu abin da ke cikin littafin ma abin da ya faru ne bayan Annabi Isa, kuma an shigar da shi cikin littafin, duk kuma a matsayin littafin Allah. Kamar a sura 1 aya 1 na Matthew cewa yi ya ga kowa na bada gudunmawar abin da ya sani kan labarin Annabi Isa, shi ma sai bada iya nasa narration din na abin da ya faru tsakaninsa da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Alqur'ani kuma ba haka yake ba. Tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka haddace shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaban masu haddan Alqur'ani. Shi manzon Allah cusa masa Alqur'ani aka yi a cikin zuciyarsa, kawai ya ji ya haddace. Domin da can idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana masa wahayin Alqur'ani, idan aka faɗa masa kalma ɗaya sai ya maza maza ya riƙe dan gudun kar ya manta. Sai da Allah ce huta, wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma. Kada kai gaggawan karɓan Alqur'ani gabanin a kammala maka wahayinsa, ce Allah ƙara min ilimi. Sai da aka fitar da shi cewa inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. Hatta bayanin mai Alqur'ani ya kunsa duk Allah ke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah kuma na isarwa. To shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanzu idan ka zo ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, sai mu ce ina ka ji? Sai ka ce Malam Tanko ya faɗa mun. Shi kuma ina ya ji? Ya ji daga Malam Garba. Shi bai da ina? Daga malam na gindin tsamiya. Shi kuma daga malam mai yasin. Sai mun sa ka a gaba har ka faɗa mana can ɗin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan aka samu tsinkewa ko aka samu wani wanda ake ganin riba-riba ne, ko da yana da nagarta amma kwakwalwarsa ba ta da kyawun da zata iya riƙe zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a ce wannan labari naka bari mu ajiye shi a ce a gefe tukuna, akwai ayar tambaya a kansa. Wani in aka karkare bincike sai a ce wannan bai inganta ba, wani kuma a ce ya inganta. Ba wai haka kawai ake cewa ya inganta ba, wani ilimi ne wanda ya kama da ilimin kimiyya. Shi yasa ma fasar da ake masa a yaren Turanci ake kiran science of hadith, dan kawai bayani akan kare zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kuwa duk wani theory, duk wani ilimi za a iya dangantawa wanda ake jingina wa wannan ilimin abin da yake nasa da abin da yake ba nasa ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, dole sai an tasa shi kaza a gaba, an ɗora zancensa akan rariya wacce ke tace zancukan da aka jingina wa manzon Allah gabanin a karɓe shi ko gabanin a mai da shi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan da can da can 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 kun san babu madba'a, ba a buga littafai a raba su, babu kwamfuta, ba a rubutu da alƙalami, babu kwamfuta in son ce, ba a buga takardu. Yaya lamarin yake? Yaya ake samun littafai? Ya za a ce Imam Malik ya wallafa? Sai ya wallafa ɗin da ya wallafa a bugawa ake ana sayarwa? Yadda suke a zamanin da shine malami zai fito majalisarsa, dama shi ma akwai hadisansa da ya tattara daga malamansa wanda ya rubuta wani littafi. To littafin zai ringa zuwa yana karantawa mutane isnadin wani littafin, yana cewa haddasana, kamar Imam Bukhari ce haddasana al-Humaidi, sai ya rubuta. Qala haddasana Sufyan, sai ya rubuta. Qala haddasana Yahya ibn Isma'il Ibrahim, sai ya rubuta. Yahya ibn Sa'id, sai ya rubuta. Qala haddasana Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi, sai ya rubuta. Qala haddasana Alqamatu bin Waqqas al-Laythi, sai ya rubuta. Qala sami'tu Umara al-minbari wa huwa yaqul, sai ya rubuta. Qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya rubuta. Yaqulu, sai ya rubuta. Innamal a'malu binniyati, a rubuta. Wa innama likulli imri'in ma nawa, sai ya rubuta. Tsawon shekaru har a samu almajiri su kai ƙarshen littafin. To sai wanda yake so littafin sai zamto karɓaɓɓen littafi, sai ya zo ya sake karanta shi wa malamin.
Ya ce ka ce mana kaza, ka ce mana kaza, daidai ne. In ya zamto malamin ya ce daidai ne, sai malamin ya buga tambari akan wannan littafin, sai ya zamto littafi ne wanda za ka rasa asali, amintaccen littafi. Daga nan shi ma sai ya ci gaba da karantar da almajiransa. Kun fahimta? To amma daga baya da aka sake samun ci gaba, ya zamto cewa ana wallafa littafai. To malamai suna da salo guda biyu. Salo na farko shine wani lokaci idan suna su karantar da almajiransu, kowane hadisi sai sun faɗi isnadinsu tun daga kan su har zuwa ga manzon Allah. Yanzu misali ce, yanzu misali ina da ruwayan Bukhari ta hanyar malamina. In tun da Bukhari an riga ya rubuta littafin, hadisin da na jawo da isnadin su ɗazu shine hadisin farko a cikin littafin Aljami'u sai na Imam al-Bukhari. To sai na kai ƙarshe, sai in kawo, ba zan kawo hadisin innamal a'malu binniyati ba, sai na kawo wannan isnadin. Sai na kawo isnadin tun daga malami na, kala haddasani wane, kasan daga nan zuwa Buhari kuwa cikin malamai na aya samu 30, shekara dubu da yawa bayan Allah. To kowane hadisi na kawo masa haka. Wannan salon farko kenan. Wannan ba cika samunsa ba, an bar wannan yayin. Wanda ma za ka iya cewa an samu shi ne na ƙarshe a cikin wannan yayin shine Ubaidullah ibnu Yahya ibnu Waslas Laithi, marubucin littafin Muwatta Malik. Shine duk da cewa littafin gashi na Imam Malik ne, amma sai ka ji kullum ana cewa qala haddathana Yahya an Malik. To Yahya shi ma yana da ɗa mai suna Ubaidullah ibnu Yahya ibnu Yahya ibnu Waslas Laisi, shine ya rawaci hadisin littafin Muwatta daga babansa Yahya ibn Yahya ibn Waslas Laithi, shi kuma ya karɓa daga Malik. To kowane isnadi na Muwatta, kowane isnadi na Muwatta gaba ɗaya sai da ya ambaci babansa da Maliku. Kawai bai tsaya akan daga malaman Maliku kamar yadda Imam Bukhari yadda ake yi a cikin littafin Bukhari zuwa na gaba ba. Salo na biyu shine a farko shi wanda Alwarraq, wanda wannan littafin an same shi ne ta hanyarsa, wanda shi ne ya rubuta ya ajiye, duk yanzu daga kwafinsa muke kwafowa. Kuma wani abin da zan faɗa muku shine kowane littafi daga cikin littafin musulunci an san fitaccen wani malami wanda kwafin littafin nan yana fitowa ne daga tsatsansa. Yanzu misali in ka ce littafin Bukhari, kowa ya sani galibi ruwayan Bukhari ta ima da ko ta Kushmihani ko ta Ibn Wara ko ta Zainab ko na Karima, ga sunan dai nasa, ko Alhamawi. Hakan nan idan ka ɗauki littafin Tirmidhi, Al-Lu'lu'i, in ka ɗauki littafin Abu Dawuda, Ibn Dasa, in ka ɗauki littafin Tirmidhi, kowane littafin abuna Imam Ahmad, Al-Qati'i, littafin Musannaf Al-Dabari, ga su nan dai ba su nan, kowane littafi an san maɓuɓɓugarsa. To yau za mu ji maɓuɓɓugar wannan littafin. Shi yasa shi mai wannan littafin zai jawo mana dogon isnadi tun daga farko har zuwa ga Imam Bukhari. In ya mana haka a hadisi ɗaya, to sauran hadisan kuma kawai sai ya ƙyale mu daga kan Imam Bukhari zuwa ga malamansa. قال أخبرنا أبو نصر أحمد بن محمد بن الحسن بن حامد بن هارون ابن عبد الجبار البخاري المعروف بابن النيازكي قال أخبرنا أبو الخير أحمد ابن حاج في صفر سنة 370. Yace wannan hadi littafin ya karantar da ni ne, shi ya buga mun hatimin ijaza a shekara ta 370 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. قال أخبرنا أبو الخير أحمد بن محمد بن جليل بن خالد بن حريث البخاري الكرماني الأبقسي البزار سنة 322. Shi kuma yace malamin sa ya bashi wannan littafi ne, ya karantar da shi, ya buga masa tambari a shekara ta 322 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace ni kuma shi malamin sai yake cewa قال حدثنا أبو عبد الله محمد بن إسماعيل ابن إبراهيم ابن المغيرة ابن الأحنف الجعفي البخاري رحمه الله تعالى رحمة واسعة قال Yace Imam Bukhari ya ce min. To daga nan wannan dogon isnadi ya kare kenan. Daga yau Za mu ringa jin isnadin Imam na'am
Za mu da bambanci da naka.
Na?
A isnadin farko, ɗalibin ya ce qara'atu alaihi fa qarrani bihi.
Qira'atan alaihi fa qarra bihi. Malam ya mun gyara ko na tsallake wata kalma ban karanta ba, gaskiya ne cewa ɗalibin farko wanda yake shine ya kawo mana littafin ko rawil kitab annayaziki yake cewa qara'atu alaihi fa aqarrani fa aqarra bihi, na karanta masa sai kuma ya tabbatar da cewa lalle wannan littafin haka yake. Abin da na muku bayani ɗazu ya ƙara fitowa da shi fili. Wallahi jazakallahu khair. قال حدثنا أبو الوليد، نن إمام البخاري ne. Daga yanzu duk in gaji mun fara daga haddasana to malamin Imam al-Bukhari ne. قال حدثنا أبو الوليد حدثنا شعبة. أبو الوليد شين هشام ابن عبد الملك الباهلي الطيالسي، شعبة ابن حجاج ابن ورد الأتكي أبو البسطام الكوفي. قال حدثنا الوليد ابن عيزار قال الوليد بن العيزار أخبرني. Wannan wani salo ne wanda ba cika samun sa a ruwayan hadisi ba. Shine maimakon ka ce wane ya bani labari, sai ka ce wane dan wane ya bani labari, sai ka ambaci sunan malamin, sa'an nan ka ambaci abin da ya maka na baka labari. Ana kiransa taqdimul ismi ala sama. Shu'ba ya fi son wannan salo, kamar in yayi amfani da wannan salon ya gwada cewa zancen tabbacinsa ya kai tabbas, lalle haka ya ji shi. Qala samitu Aba Amr ash-Shaybani, ya ji Abu Amr ash-Shaybani yaqulu haddasa sahibu hadhihi ad-dar, yace mai wannan gida ya bani labari. Wa auma abiyadihi ila ɗari Abdullahi, sai ya gwada da hannunsa ya nuna gidan Abdullahi. Idan cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka ce Abdullahi aka yi shiru, ana nufin Abdullahi ibn Mas'ud al-Thaqafi al-Hudhali radiyallahu ta'ala anhu. Shine sunansa Abdullahi. Duk da ke cewa cikin sahabbai akwai al-Abadila, akwai Abdullahi ibn Amr, akwai Abdullahi ibn Umar, akwai Abdullahi ibn Mas'ud, akwai Abdullahi ibn Mughaffal al-Muzani, suna nan abadila da yawa cikin sahabban manzon Allah. Amma idan aka ce Abdullahi, ana nufin Abdullahi dan Mas'ud. In Ibn Umar ne, an aka ce Ibn Umar, an sani Abdullahi dan Umar aka ake nufin. Ko a ce Abdullahi ibn Amr, shi kuma akan hada sunansa da sunan babansa in ana so a gwada shi ne. Abdullahi dan Mas'ud sahabi na cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fitacce, shine wanda manzon Allah yake cewa wanda yake so ya karanta Alqur'ani ɗanyensa tsantsa kamar inda aka karantar da aka saukar da shi, falyaqra bi qira'ati Ibni Ummi Abd. Shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iktadu bil ladaini min ba'di Abi Bakr wa Umar wa alaikum bi hadi Ammar. Ku koyi da mutane bi bayana, ku koyi da Umar, ku koyi da Abubakar da Umar, wa alaikum bi hadi Ammar, ku bi shiryar Ammar dan Yasir. Fa idza haddathakum Ibn Mas'ud fala tukadhibuhu. Idan Abdullahi dan Mas'ud ya baku labari, kada ku karyata shi. Shi ma yana cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masu ƙananan shekaru a zamanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke raye. Ɗalibinsa Abu Amr na Shaibani yake cewa mai wannan gida ya bani labari, ya gwada gidan Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'ud kai, subhanallah. Abdullahi dan Mas'ud yana da gidaje guda biyu fitattu. Yana da gidansa a Kufa inda ya yi rayuwarsa da yawa, yana kuma da gidansa a Madina. Gidansa wanda Imam Malik ya zauna a gidan Abdullahi dan Mas'ud ne. Shahararren gidan Imam Malik a cikin tarihin musulunci shine gidan Abdullahi dan Mas'ud ne, wanda malamai suke cewa ana ganin wannan gidan ana nufin gidan da Imam Malik ya zauna ne, domin shine gidan da ya fi fice a matsayin gidan Abdullahi dan Mas'ud. Kuma Imam Malik har yana godiya wa Allah da gwada ni'imar da Allah ya masa na zama a gidan wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala ta sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ayyul amali ahabbu ila Allah azza wa jal, cikin ayyuka wanne ne yafi zamtowa abin so, yafi zamtowa abin ƙauna a gurin Allah azza mabuwayi wa jal maɗaukaki? Kala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokacinta, sallah akan Lokacinta. Wannan yana gwada yadda sahabban manzon Allah suke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tambayoyi, tunda tambayar manzon Allah aka yi, manzon Allah ya ba da amsa. Tambaya da amsa shi ma ita ma wani salo ne na yada ilimi, domin in ka duba cikin Alkur'ani za ka ga cike yake da tambayoyi, Allah kuma yana ba da amsa. Wa yasalunaka anil yatama wa yasalunaka anil khamri wal maisir wa yastaftunaka fin nisa. Gashi nan dai cikin Alkur'ani ana wa manzon Allah tambaya, har manzon Allah ya kare da cewa innamas su'alu shifa'ul ay, tambaya ita ce maganin jahilci, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ɗalibin ilimi ana so ya zamto mai iya tambaya, mai iya tambaya. Imam Bukhari ke cewa duk wanda Allah ya bashi maruziqa, Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas, kai ku haƙuri, Abdullahi dan Abbas, na so ba ku abin daidai ne, yake cewa maruziqa a lisanan sa'ulan wa qalban aqulan faqad ruziqa ilman kathira. Duk wanda Allah ya bashi harshe mai tambaya, tambaya mai amfani, domin tambaya ba kowace ne mai amfani ba, akwai wacce aka hana. Kun ga dai an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya cewa ayyul amali ahabbu ila Allah azza wa jal, qala salatu ala waqtiha. Manzon Allah ce sallah akan lokacinta. A wata ruwaya wacce take cikin Mustadrak na Imam Hakim kuma ta shahara a bakunan mutane, an ce sai manzon Allah ce as-salatu fi awwali waqtiha. Zancen da ya zo cewa sallah a farkon lokacinta, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mafi soyuwar ayyuka a gurin Allah, hadisin bai inganta ba. Amma wannan kuma ba wai ya hana a yi sallah a farkon lokacin ba ne ba, ba kuma na gwada cewa sallah a farkon lokacin ba shi ya fi daraja ba ne ba. A'a, amma ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, dole sai in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din ya ce. In manzon Allah bai ce ba ka ce ya ce, to manzon Allah ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan bana Allahu lahu baitan fi jahannam. Duk wanda ya mun ƙarya da gangan, Allah zai gina masa gida a wuta. Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. Wanda ya mun ƙarya da gangan, ya tanada wa kansa gida zaman gida a ya tanada wa kansa gurin zama a wuta, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Qala salatu ala waqtiha, qala thumma ay, qultu thumma ay, qala thumma birrul walidaini, qultu thumma ay, qala thumma al jihadu fi sabilillah. Qala haddathani bihinna walau istazadtuhu lazadani. Wallahu ta'ala alam. Mai ɗauke-ɗauke amma ba na kayan mutane ba, na karatu, yana gwada mun cewa lokaci ya yi, saura minti 1, har ya ɗan ƙara lankwasa hannunsa, ma'ana saura rabin minti. A matsayina na ma'aikacin gidan talabishin, na san muhimmancin lokaci da kuma yadda ba su tsallaka shi koda da minti a sakan ɗaya ne. Zan dakata, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu sati na gaba sai mu tuso hadisin mu ɗora shi, tunda yanzu kan duk bayanin da ya kamata a yi an yi, sai kuma bayani akan zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine ya haɗa mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah shi ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rasulullah, Habibullah,